Yadda ta kaya a shari'ar Sheikh Abduljabbar Nasiru Kabara jiya Alhamis. Kotun ɗaukaka ƙara ta buƙaci Sheikh Abduljabbar ya sake shigar da sabuwar ƙara bayan samun kusakurai a ƙarar da ya shigar. Kotun ta buƙaci malamin ya nemi lauya saboda girman shari'arsa. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zama a sakatariyar Audu Baƙo a birnin Kano ta kori duka ƙarar da aka shigar gabanta game da shari'ar Malam Abduljabbar Nasiru Kabara. Tana mai bayyana cewa ba a shigar da su yadda doka ta tanada ba. A zaman kotun na ranar Alhamis, wanda aka gudanar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Lawan Shu'aibu, tare da mai shari'a Abubakar Mu'azu Lamido da kuma mai shari'a Ahmad Ramat Muhammad. Kotun ta duba ƙorafe-ƙorafen da malamin da kuma gwamnatin jihar suka shigar. A yayin zaman kotun, kotun ta lura cewa Malam Abduljabbar bai da lauya da yake tsaya masa, yayin da lauyoyin gwamnati Barista Bashir Sale da Barista AI Garba suka bayyana a madadin masu ƙara. Ganin muhimmancin shari'ar, kotun ta ba wa malamin shawarar lallai ya nemi lauyan da zai kare shi, tana mai jaddada cewa shari'ar tasa za ta fi tafiya yadda ya kamata idan akwai ƙwararren lauya tare da shi. Bayan duba takardun ɗaukaka ƙarar da duka ɓangarorin biyu suka gabatar, kotun ta bayyana cewa akwai kurakurai a hanyoyin da aka bi wajen shigar da su, don haka ta yanke shawarar korar su baki ɗaya. Sai dai kotun ba ta tsaya a nan ba, domin ta ba da shawarar cewa ya kamata babban alƙalin jihar Kano, Chief Judge, ya samar da wani tsari na musamman domin sake shigar da wannan ɗaukaka ƙara yadda ya kamata. Daga ƙarshe, kotun ta jaddada buƙatar gaggauta sauraron wannan shari'a idan an sake shigar da ita, domin tabbatar da cewa an yi adalci cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan dai na zuwa ne a matsayin wani sabon babi a dambarwar shari'ar malamin, wanda ta ɗauki hankalin jama'a a ciki da wajen jihar Kano, tun bayan yanke masa hukuncin kisa da wata kotun shari'ar Musulunci ta yi a ƙarshen shekarar 2022. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.